بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ko da ya zama 1 ga watan 5 na musulunci ko kuma 30 ga watan Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara 2022. A cikin karatun littafin Usulus Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, idan ‘yan uwa ba su manta ba, za mu tashi al'imanu wal imanu bi anna al-masih ad-dajjala kharijun maktubun baina ainihi kafir. Shine ko? Malam ya ji mana asal daga cikin usul ahli sunnati wal jama'a shine abin da ya shafi zuwan dujal. Yace wal imanu bi anna al masih ad-dajjala kharijun, da kuma yin imani da cewa lallai masih ad-dajjal zai fito. Maktubun baina ainihi kafirun, an rubuta tsakanin idanunsa, an rubuta kafiri a tsakanin idanunsa. Wal ahadithu allati ja'at fihi wal imanu bi anna dhalika ka'in, da kuma yin imani da hadisan da suka zo akan wannan matsala din, da kuma yin imani da hakan ka'ilun cewa zai kasance. To dole mutum ya imani da wannan inda ya zamo musulmin kirki. Mun ji hadisai masu yawa akan wannan. Daga cikin hadisi na makaranta a baya wanda ke magana kan azabar kabari, wanda manzo Allah ke cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga waɗannan abubuwa, cewa ya Allah lallai ni ina neman tsarin ka daga azaban kabari da kuma azaban wuta da kuma fitina ta rayuwa da ta mutuwa da kuma fitina ta Masihid Dajjal, da fitina ta Masihid Dajjal. Wannan hadisi kaga tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa Dujal zai bayyana a duniya. Hadisi ya tabbatar da cewa Dujal zai bayyana a duniya, shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari a kansa, yake neman Allah ya tsare shi daga fitinan wannan matsala ɗin ta Dujal. Sannan kuma akwai hadisin da kuma ya zo na tahziri akan Dujal ɗin, yake cewa inni anzurkumuhu, lallai ni ina muku gargaɗi a kansa. Wa sa'aqulu lakum shay'an ma qalahu ahadun qabli, zan gaya muku wata magana akan Dujal wanda babu wani mutum da ya taɓa faɗin sa a kansa kafin ni. Innahu a'warul aini al-yumna, cewa lallai shi abanan shi Dujal Yana da ido ƙwara ɗaya ta ɓangaren dama. Domin a'war shine mai ido ɗaya. Mun fahimta? To in muka ji sunan shi mun ji an ce Masih Dajjal ko? Kuma ana ce ma Isa dan Maryam ce Masih ibn Maryam ko? To me yawan bambanci tsakanin Masih Dajjal da Masih ibn Maryam? Shi Dujjal an kira shi da Masih Dajjal domin wannan hadisi da muka karanta yanzu ko? Cewa innahu a'warul ayn, mai ido kwara ɗaya ne. Shi yasa kira shi da Masih, ma'ana ido ɗaya shafaffiya, sai zama mai Masihul ayn kenan ko? Mai shafaffen ido ɗaya. Shine inda Dujjal ya sami sunan Masihid Dajjal. Shi kuma Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ya sami sunan Masih bin Maryam. Malamai suka ce mina siyaha, saboda siyaha shine ciratuwa daga wani wuri zuwa wani wuri. Ma'ana Allah ɗaukake shi daga nan duniya zuwa ina? Zuwa sama, kuma zai dawo daga sama zuwa ina? Zuwa ɗaya ƙasa. Yasa aka kira shi suna Masih ibn Maryam. Mun fahimci wannan daga siyaha. Hadisai suna da yawa akan wannan matsalolin guda biyu, saboda alakan Dujal yana da alaka da Isa alaihi salatu wassalam. Mun fahimci wannan? Alakansa zuwan Dujal yana da alakan dawo Annabi Isa. Shi yasa zaka a cikin qadiyan zaka ga malam bayan wannan din zaka ya kawo maganan Isa dan Maryam ne ko? Sai ce wa nuzul wa anna Isa ibn Maryama alaihi salatu wassalam yanzilu fayaqtuluhu bi babi Luddin. Sannan kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai sauko sai ya kashe shi, ma'ana ya kashe Dujal bi babi Ludd, a wani ƙofa da ake kira da Babu Ludd. Mun fahimci wannan? To bari mu ji sauran hadisai wanda wancan banda wannan muka kawo din insha Allah. Wani hadisi na Abi Dharr al-Ghifari yake cewa ghairu Dajjal akhwafu ala ummati. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ba wai Dujal ne nafi ji ma al'umma ta tsoro ba. Min ad-dajjal al-a'immatul mudillun, daga cikin dujalawa akwai shugabanni wanda suke batattu, na mutane wanda suke malamai shugabanni a addini kuma batattu. To wannan su ne suka fi matsala, su suka fi matsala saboda sun zo da wani abu na bata a cikin addini, kuma ga su ne jagorori a addini, kaga za su halaka da al'umma da yawa. To wannan su ne abin da aka fi jin tsoro a kansa fiye da waɗancan. Za mu ɗan yi magana a taƙaice akan wannan insha Allah idan mun zo mun gama karanta hadisan insha Allah. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa al-madinatu ya'tiha ad-dajjal fayajidu al-mala'ikatu yahrisunaha. Dujal zai zo Madina sai ya sami ganan mala'iku suna zagaye da ita suna gadinta. Fala yaqrabuha ad-dajjal, Dujal ba zai iya kusantar Madina ba. Wala ta'un insha Allah, haka ma duk wani ta'un, ma'ana cuta wanda take gamammiya na al'umma ba za ta shafe su ba, ba za ta shiga cikin Madina ba. Mun fahimci wannan? Sannan wani hadisi an Ubada bin Samit ya ce inni qad haddathtukum anid dajjali hatta khashitu alla ta'aqalu anna ad-dajjal qasirun afhaj jad'un ja'dun a'war matus al-ayn. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai ni na ba ku labari akan Dujal har ma na ji tsoron kar saboda yawan maganar da ne akan sa ya zama ba za ku yi hankaltu akan sa ba. Sai ce annad Dajjal qasir, shi dai Dujal gajere ne. Afhaj ma'ana afhaj na'am, ai yuba'idu baina rijlaihi, ma'ana mutum ne mai tafiya yana da ƙoƙarin buɗe kafansa sosai wajen tafiya, Ana shine ma'ana afhaj, ana mutum ne mai buɗe kafa sosai. Ja'dun ay sifatu sha'rihi annahu khabi hashin, kuma sannan kansa yana biji-biji haka, ma'ana gashin kansa yana da wani datti-datti haka. A'waru matmusil ayn, kuma mai ido ɗaya ne, ɗayan idon shafaffe. Mun fahimta wannan da duk kaga manzo yana kawo siffan shi, yana kawo siffan dujal, yanda mutum idan ya haɗu da shi to ya nisance shi. Sannan wani hadisi daga Abi Zar al-Ghifari yake cewa annahu idza kharaja masihu dalalat, cewa idan masihu dalala ya zo, al-a'war mai ido ɗaya, al-kazzab mai yawan ƙarya, nazala Isa ibn Maryam, idan ya zo lokacin Annabi Isa dan Maryam zai sauka alal manaratil bayda, akan manara mai haske, sharqi Damashq, ma'ana gabacin Damashq, baina mahrudataini, wadi'an yadayhi ala mankibai malakaini, yana mai sanya hannuwansa guda biyu akan kafadun mala'iku guda biyu. Fa idza ra'ahu dajjalu, idan dujal ya gasa, in ma'a kama yan ma'ul milh, sai ya narke kamar yadda gishiri ke narkewa fil ma'i a cikin ruwa. Fa yadrukuhu, sai ya riske shi, fa yaqtuluhu bil hirba, sai kashe shi da mashi inda babi luddin, a babi ludd, kamar muka ji malai faɗi ko cewa zai zo kashe shi a babi ludd ash-sharqi ala bid'i asharati khutuwatin minhu, ma'ana wuri ne wanda ke gabacin duniya akan wani dan tako na tafiya wanda ke kaman a ce mil 20 ko kamar 10, kaman wanda kaman wannan. To zai zo ya sami dujal a wannan gurin sai ya halaka shi da izinin Allah subhanahu wataala. Wa anin Nawas bin Sam'ani al-Ansari, daga Nawas bin Sam'an al-Ansari yake cewa in yakhruj, manzo Allah yake cewa idan ya fito, wa ana fikum, ina cikin ku, fa ana hajijuhu dunakum, ni ne zan yaƙe shi koma bayan ku, ma'ana zan kare ku da shi. Wa in yakhruj wa lastu fikum, idan kuma ya fito lokacin bana tare da ku, fa'muru hajiju nafsahu, ma'ana famru'u hajiju nafsi, kowane mutum sai ya zamo shine mai kare kansa. Wallahu khalifati ala kulli muslim, kuma Allah shine mai ma'ana mai maiwa akan kowane musulmi, ma'ana mai maye ni akan kowane musulmi. Faman adrakahu minkum, duk wanda ya riske shi daga cikin ku, falyaqra alaihi fawatihu suratul kahfi, ya karanta farko farkon suratul kahfi, fa innaha jawarikum min fitnatihi, domin ita ce mai kare ku daga fitinansa. Qulna, sai muka ce, wa ma libsuhu fil ardi, sahabbai suka ce, sai muka tambaye manzo Allah, to wai kaman adadin lokaci nawa zai kai a doron ƙasa? Qala 40 yawman, zai kai kwanaki 40 ne a doron ƙasa. Yawman kasana, ranansa na farko kaman shekaranku, rana ta farko kaman shekara. Idan ya zo zai yi tsawon yini ɗaya zai zamo kaman shekara ɗaya ne. Wa yawmin ka shahri, yini na biyu kuma kaman wata. Wa yawmin ka juma'a, wani yinin kuma kaman sati. Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamikum, sauran kuma kwanakin sauran kaman kwanakin ku da kuka saba. Fa qulna, ya muka ce, ya rasulullah, ya manzo Allah, hadha al-yawm alladhi kasana, to wai hukuncin wannan yinin da zai zo kaman shekara, a takfina fihi salatu yawmin wa laylatin, shin ya ishe mu sallan dare da yini kawai? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, iqduru lahu, ku kaddara masa, ma'ana ku kaddara irin tsawon kwanakin sai ku yi ibadan ku kamar yanda yake. Qaddiruhu, ku kaddara shi. Thumma yanzil Isa ibn Maryam, sai Isa dan Maryam ya sauka inda al-manarati al-bayda sharqi Damashqi, fayadriku inda babi luddin fayaqtuluhu. Shi ma haka. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, hadisi na 1321.
Kuma da ya ruwaito sai ya shiru wa sakata anhu. Kuma shar'i na Imam Abu Dawud cewa idan hadisi ya ruwaito hadisi bai ce komai ba, bai ce sahihi ba ko da'ifi, ya ce dama ka'idansa a risalar da ya rubuta ma ahli Makka cewa hadisi ne salih. Kenan kaga hadisin salih. Muna tare jama'a? Na'am. Wa an Abi Umama al-Bahili, wannan shine hadisi na ƙarshe insha Allah akan wannan, kuma shine mafi tsawon hadisin. Zamu kawo shi insha Allah a gurguje mu gani in za mu karance shi gaba ɗaya saboda gamewansa akan fa'idojin. An Abi Umama al-Bahili, ya ayyuhan nasu, yake cewa ya ku mutane, innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ardi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, lallai babu wata fitinan ta kasance a doron ƙasa mundu zara'a Allahu dhurriyyata Adama, tun lokacin da Allah ya sanya zuriyar annabi Adam a doron ƙasa, a'zamu min fitnatid Dajjal, wannan tafi girma fiye da fitinan Dajjal ba, babu ita. Wa inna Allah lam yab'ath nabiyyan illa hadara ummatahu ad-dajjala, babu wani annabin da ya zo a cikin al'umma manza a cikin al'umma gaba ɗaya a duniya face sai ya tsoratar da mutane akan dujal, sai ya ce ina tsoratar da ku akan dujal. Duk annabawan suka aka yi a baya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ana akhirul anbiya, kuma ga ni ne ƙarshen annabawa, wa antum akhirul umam, kuma ku ne ƙarshen al'ummomi, wa huwa kharijun fikum la mahalata. Manzo Allah ya ce zai fito a cikin ku babu makawa, dole sai ya fito a cikin ku. Fa in yakhruju ana baina adhhurikum, idan ya fito ina tare da ku, fa ana hajiju li kulli muslimin, ni ne mai kariya ga dukkan kowane musulmi. Wa in yakhruj min ba'di fa kullu hajiju nafsihi, manzo Allah ke cewa idan kuma ya fito bayan na tafi to kowa ya kare kansa. Wallahu khalifati ala kulli muslimin, Allah ne mai mayewa na aba akan kowane musulmi. Wa innahu yakhruju min khullatin baina shami wal Iraq, yana zai fito a wani wuri tsakanin Sham da Iraq. Wa ya'isu yaminan wa shimalan, sai ya dinga tafiya ɓangaren dama da hagu, ma'ana ya bi kudanci da arewaci. Ya ibadallah, manzala ce ya ku bayin Allah, ayyuhan nas, ya ku mutane, fasbitu, ku tabbata, fa inni sa asifuhu lakum, zan siffanta muku shi sifatan lam yasifha iyahu qabli nabiyyun, siffan da babu wani annabin da ya siffanta shi da ita kafin ni. Ya ƙulu, sai manzo Allah yake cewa ana okay, ya ƙulu sai dodal din yana cewa, ma'ana cikin sifofinsa idan ya zo ya ƙulu zai dinga cewa ana rabbukum, ni ne mahaliccinku, wala tarawna rabbakum hatta tamutu. Kuma zalla ya ce ba za ku ga mahaliccinku ba sai ku mutu. Shi kuma zai zo muku a duniya ne, kaga abu na farko kenan. Shi zai zo a duniya ya ce maku ni ne mahaliccinku, kuma ku ba za ku ga mahaliccinku ba sai kun mutu. Kaga wani hadisi ya ƙara tabbatar da cewa me shine hadisi da muka yanko a baya ko, innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, ba za ku taɓa ganin mahaliccinku ba sai kun mutu. To shi kuma zai zo a duniya ya ce muku ni ne mahaliccinku. Kaga abu na farko kenan, mutum ya kiyaye wannan ko, cewa ku ba za ku ga mahaliccinku ba har sai ku mutu. Wa innahu a'warun, daga cikin siffarsa kuma shi na da ido ɗaya. Wa inna rabbakum laysa bi a'war, shi kuma mahaliccinku ba mai ido ɗaya ba ne. Wa innahu maktubun baina aynayhi kafirun, san daga cikin siffansa cewa an rubuta kafirci, cewa kafiri ne a tsakanin idan sa, ma'ana agoshin sa kenan. Yaqra'uhu kullu mu'minin katibun aw ghairu katibin, dukkan mu'mini wanda ya iya rubutu wanda wani ma bai iya rubutu, in dai mu'minin kirki ne Allah zai bashi dama iya karantawa a goshin sa cewa kafiri. Mun fahimta? To kaga wannan daga cikin alamomin sa kenan. Mun fahimci wannan jama'a? To kaga wannan siffofi ne wanda idan mutum ya ga shi ya san wannan dujal ne. Zai zo ce shine mahalicci, kuma zai zo ce shine, zai zo da ido ɗaya, sannan kuma an rubuta a tsakanin idonsa kafiri. Wa inna min fitnatihi, yana daga cikin fitinansa anna ma'ahu jannatun wan nar. Daga cikin fitinansa shine yana da wuta yana da aljanna, wanda zai yi ma mutane duka jarabawa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu tsira daga wannan fitina. Wa jannatuhu narun, ita aljanna sai ita ce wuta. Faman ibtuliya binarihi falyasta'if menene falyastaghif billah, duk wanda aka fitine shi da wutan dujal to ya nemi agajin Allah, Wal yaqra fawatihul Kahfi, ya karanta farko farko suratul Kahfi. Wa inna min fitnatihi, daga cikin fitnarsa, an yaqula lil a'rabi, ya ce ma wani balaraben kauye, ara'aita in bu'istu laka abaka wa ummaka atashhadu anni rabbuka? Daga cikin fitinar zai ce ma wani ya balaraben kauye, yanzu me kake gani idan na tada babanka da mamanka da suka mutu suka dawo a rai suna da ransu, shin zaka imani da cewa ni ne mahaliccinka? Fa yaqulu na'am, sai ya ce eh. Fa yatamassalu lahu shaytanani, sai ya kamanta masa shaydanu guda biyu su kamanta, wannan shaydan yayi kama da babansa, wannan shaydan kuma yayi kama da mamansa. Subhanallah. Fi surati abihi wa ummihi, a cikin suran babansa da mamansa. Fa yaqulani, sai waɗannan shaydan su ce ma wannan balaraben kauye, ya bunayya ittabi'hu, ya dan dan mu ka bi shi. Kaga ya halakar. Subhanallah. To kaga wannan ita ce babban fitina ya ɗan uwa. Fa innahu rabbaka, fa innahu rabbuka, ce mashi domin shine mahaliccinka. Fa yaqulu na'am, sai ce eh. Okay, fa innahu rabbuka. Wa in, sai madala ce wa inna min fitnatihi, daga cikin fitnan sa har yanzu, an yusallata ala nafsin wahidatin, zai sami dama akan wata rai kwara ɗaya, fa yaqtuluha, ya kashe wannan ran, wa yanshuruha bil mishari hatta tulqa shiqqaini, ana zai tsaga ta da mashi da abanan da zarto har sai kowane ɓangare ya faɗi ta kowane ɓangare, ɓangaren da masa da hagu su faɗi. Thumma yaqulu, sai ce unzuru ila abdi, ku diba zuwa ga wannan bawan nawa, abdi hada, ku diba zuwa ga wannan bawan nawa, fa inni ub'ithuhu, ni zan tada shi. Thumma yaz'umu anna lahu rabban ghairi, kuma ba ina tada shi zai riya cewa wai shi da wani mahalicci wanda ba ni ba, yana da Ubangiji wanda ba ni ba. Fa yab'athuhu Allah, sai Allah ya tada shi. Wa yaqulu lahu al-khabith man rabbuka, sai wannan kazantaccen shedan sai ce mashi waye mahalicinka? Fa yaqulu rabbi Allah, sai wannan bawan Allah ya ce Ubangiji na shine Allah, ni mahalicci na shine Allah. Wa anta aduwallah, kai makin Allah ne. Anta dajjalu, kai ne dujal. Wallahi ma kunta qattun ashaddu basiratan basira, ma kuntu qattu ashaddu basiratan bika minni al-yawm. Yace wallahi ban taba samun basira akan ka ba yau fiye da yau, ban taba samun basira fiye da akan ka ba fiye da yau ba. Wa inna min fitnatihi, nan wasu malamai suka ce wannan bawan Allah, wasu suka ce Umar bin Khattab ne, wasu suka ce Umar bin Khattab. Mun fahimta? Wa inna min fitnati, daga cikin fitnan shi dujal har yanzu, an ya'mura samai an tumtira fatumtira, zai ce sama yi ruwan sama, sama kwararo da ruwa kawai sai kaga ruwa kawai tarar, masha Allah. Wa ya'muru al-arda an tumbita fatumbit, sai umurci kasa ta tsiro da tsirrai ta tsiro da su kuma. Wa an yamurra bil hayyi fa yusaddiqunahu, sai ya gita ga wasu jama'a sai su gaskata shi. Wa ya'muru sama an tumtira fatumtir, sai ya umurci sama ta tsiro musu, ta zuba masa da ruwa, ta zuba musu. Wa ya'muru al-arda an tumbita fatumbit, sai umurci kasa ta tsiro da aban da tsirrai masu, ta tsiro musu da tsirrai. Hatta taruhu mawashihim min yawmihim zalika asmana ma kanat, sai dabbobin su zamo sun yi kyau, zama mafi girman jiki fiye da suka yi a da. Yanzu an sami jarabawa. Wa a'zamuhu, ma'ana mafi girman rayuwarsu kenan. Wa amadduhu khawasir wa adarratu wa adarruhu dura'an, ta zamo mai girman nono, ma'ana za a sami dabbobi su girma, nono sai zamo ya girma sosai. Wa innahu la yabqa shay'un min al-ardi illa wadi'ahu, manzana sun ke cewa babu abin da ya sauro a doron ƙasa face sai ya taka shi. Wa zahara alaihi, sai yayi mai ya ci galaba kansa, illa Makka wal Madina. Subhanallah, wani abin tsoro ne jama'a. Ku ji abin da manzala ce babu wata ƙasa a doron a duniya gaba ɗaya face sai shi da ya taka ta, sai Makka kawai da Madina, su ne kaɗai ba zai shiga ba. Kenan zai shigo Najeriya. Subhanallah. Ya'tihima min naqbi min anqabihima illa laqiyathu almala'ikatu bisayf sallatuhu sallat saltatan, ma'ana zai zo daga cikin mashiga, daga cikin mashigan Makka da Madina, sai ya sami mala'iku sun zara takubba suna jiran shi. Hatta yanzulu inda Darib al-Ahmar, sai ya je wani wuri inda ke Darib al-Ahmar, sai ya zauna inda munqati'i as-sabha, fatarjufu al-Madina, sai Madina ta yi me? Ta yi girgiza, bi ahliha, da mutanen gidan, da mutanen Madina, salasa rajafatin, ta yi girgiza uku. Fala yabqa fiha munafiqun wala munafiqatun, saboda haka ba za taɓa samu wani munafiki da wata munafika ba a ciki, illa kharaja ilaihi, face sai ya fita zuwa ga Dujal, saboda Madina ta girgiza. Shi yasa aka tabbacin hadisin cewa Baqi haran tashar kiyama manzala ce za a kama gefe da gefen ta a girgiza kawai cikin aljanna ko wanda ta to akwai wasu mutane suka mutu ba san munafikai ba ne ko mutanen kirki, shi Allah ya sani. Idan Dujal ya zo za ta fita da su gaba ɗaya. Mun fahimta, duk wanda ya imani ɓoye ya bai abin da ke ba daidai ba ya rage nashi. Da Madina ta zo ranar Dujal za ta fitar da kowa, duk wani ɗan iska zai fita daga Madina ya bi Dujal, shikenan Madina ta zama khaliyatun anil munafiqin. Mun fahimci wannan? Saboda haka munafinci bai da kyau. Illa kharajat ilayhi fatanfi al khabith minha. Sai ta kore, ta korar da wannan khabith, ma'ana kazantacce daga gare ta, kama yanfi alkiru khubsa alhadid, kamar yanda kake ganin ziga-zigi idan an busa zai sanya dutse a bana karhe ya ja yayi a bana a fitar da duka abana ke datti a cikin karhe. Wa yud'a dhalika al-yawm yawmul khulas, yawmul khalasi, ana kiran wannan yinin da yinin khalas. Qila fa aina al-arabu yawma idin? Sahabbai suka ce manzo Allah, to wai Larabawa lokacin suna ina ne su? Qala hum yawma idin qalilun, su a wannan lokacin suna yan kadan. Wa imamuhum rajulun salihun, shugaban su kuma wani mutumin kirki ne. Fa bainama imamuhum qad taqaddama yusalli bihim as-subha, wani ranan ana cikin wannan halin kawai sai ga limamin sa ya fito zai shiga ya sallar asuba, iz nazala alaihim Isa ali Isa ibn Maryam imamuhum, sai ga kuma Isa dan Maryam, Isa ibn Maryam ya sauka. Okay, shi na kuma bana ƙara cewa imamuhum. Faraja'a zalika al-imam yankusu yamshi al-qahqara, sai wannan limamin sai ya dawo baya baya saboda ya ga Annabi Isa dan Maryam, sai ya dawo baya baya liyataqaddam Isa, saboda Annabi Isa ya shiga gaba. Fa yad'u Isa yadahu baina katfai, fa yad'u Isa yadahu baina katfaihi, sai Annabi Isa ya sanya hannayensa a tsakanin mai kafadunsa, kafadun shi shugaban. Thumma yaqulu, sai ce mishi taqaddam fa salli, gaba shiga isalla, bismillah, fa innaha laka, domin wannan matsayinka ne, uqimat, fa innaha laka uqimat, domin kai ne aka tada maka ikaman kenan. Fa yusalli bihim, sai masalla imamun shi wani shugaban nasu. Fa idan sarafa qala Isa, idan wannan limami ya gama sallah sai Isa da Maryam ya ce iftahul bab, ku bubbude ƙofa. Fa yaftahuna, sai su buɗe ƙofa. Wa ra'ahu Dajjal, sai Dajjal ya ga Annabi Isa ma'ahu 70,000 Yahudi. Shi Dajjal din lokacin da Yahudawa guda 70, 70,000. Kun san ba Yahudi bala'i ne ko? Da Yahudawa sun bi ugansu yanzu. Dujala da bala'i da abanan Yahudawa 70,000, kulluhum zu sayfin, dukkan su da takubba su ma mulha, takubba masu kyalli, sajin kuma masu kaifi. Fa idza nazara ilayhi ad-dajjal, dujal na kalla Nabi Isa, zaba kama yadhubu al-milhu fil ma, sai ya narke kamar yanda gishiri ke narkewa da karuwa. Wa yantaliqu hariban, sai ya tafi yana neman ya tsere. Fa yadrukuhu inda babi Luddin ash-sharqi, sai Annabi Isa ya riske shi a wajen babu Ludd a gabaci. Fa yaqtuluhu, ya kashe shi. Wa yahzimu Allahu al-yahud, sai Allah ya rugurguza Yahudawa. Fala yabqa shay'un mimma khalaqa Allahu yatawaqi bihi Yahudi. Yace babu wani abu daga cikin halittar Allah wanda ba Yahudi zai zo ya nemi tsari da shi, illa an taqa Allahu zalika shay, fa sai Allah ya sa wannan abin yayi magana. La hajarun, babu wani dutse face sai magana, wala shajarun, haka ma bishiya, wala haidun, haka ma gini, wala dabatu, haka ma dabba, illa garqadatu, Face sai garkada kawai ita ce wata bishiya ce, fa innaha min shajarihim, domin ita tana cikin bishiyan Yahudawa, la tantiqu, ita ba ta yi magana ba. Idan bai Yahudi zo ya makale a wannan abun, musulmi baya ganin shi, sai ya ce musulmi zo ga bai Yahudi na a kusa da ni. Idan ya zo wajen gini ya makale, gini zai ce musulmi zo ga bai Yahudi ne ya makale a bayana. Babu wani abu a duniya face sai ya magana cewa ga bai Yahudi ya makale. Sai dai banda wannan bishiyan banza, ita ce bishiyan Yahudawa, ita ce kadai ba ta magana ba. Illa qala ya Abdullah, face duka wannan abubuwa za su ce ya bawan Allah almuslim muslimi, hadha yahudiyun, ka zo ga ba Yahudi, fata'al uqtulhu, zo ka kashe shi. Fa yaqul Isa ibn Maryam fi ummati hakaman, annabi Isa dan Maryam sai kasance a cikin al'umma na mai hukunci adalan, mai adalci, alaihi salatu wassalam, wa imaman muqsitan, kuma ya zamo shugaba mai adalci. Ya dukku as-salib, zai zo ya kakkarya cross, wa yazbaha al-khinzir, ya yanka abannan aladu wanda kiristoci suke ci, wa yad'u jizyata, ya sanya jizya, wa yatruku sadaqa, kuma yayi bayani akan sadaqa. Fala yas'a ala shatin wala ba'irin, wa turfa'u ash-shahna'u wat-tabaghud wa tanza'u himatu kulli dhati himma. Ina ga mu bashi a nan saboda hadisin yanzu dai mun kai mahallin shahidin mu ko mun kai mahallin shahidin mu, sai mu tsaya a nan insha Allah. Mun fahimci hadisin yanzu ko cewa dujal zai zo babu makawa, kuma fitina ce ba karama ba. Kar mutum yana tunanin cewa in ya mutu shikenan ya gama. Dujal zai tada mutane, Allah zai iya bashi dama ya tada mutum ko da cikin kabarinsa. Haka Allah ya bashi dama, saboda jarabawa ce ba karama ba, babu wata jarabawa da take kamar ta dujal. Sannan kuma mun ji dawo Annabi Isa ko a cikin hadisan gaba ɗaya. To zan karanta wani abu domin wannan shine abin da ya hana je ban zo karatu da asuba ba. Dama na so in ɗauko wannan littafin da ke hannuna, wani photocopy ne wanda yake daga cikin littafin Albayan wa Tahsili wa Sharhi wa Tawjihi wa Ta'lili li Masail al-Utubiyya. Misal littafin Masail al-Utubiyya na malaman Malikiyya kenan. Fi fiqh al-Imam Malik, a cikin fiqh al-Imam Malik. Ta'lif al-Qadi Abi al-Walid Muhammad Ahmad bin Rushdi al-Qurtubi, mutawaffa sanata 20 wa 500, ya rasu shekara 520. Kaga ba nan kusa kusa ba ko? Ba nan kusa kusa ba. Cikin maye malaman Malikiya. Abin da zan karanta wani abu a cikin wannan saboda malikiyar mu ta Kaduna ko ana ta Annabi Isa ba zai dawo ba. Me yasa suke cewa Annabi Isa ba zai dawo ba? Shine zan karanta maganganun ku ji su. Magana Imam Malik wanda kwanakin baya na taba hakaito mana shi ko, to ya zan karanta muku ji a cikin wannan littafi na sharhin Utbiyya na Ibn Rushdi. Magana ta farko zan karanta a cikin shafi na 195. Yace fi nuzul Isa ibn Maryam, akan saukan Annabi Isa dan Maryam. Qala, yake cewa wa sami'tu Malikan, ya ce na ji Malik yazkuru baina man nasu bi baladi, cewa wani lokaci wasu mutane suna wani gari, iz yasma'una al-iqamata, sai su ji tare iqaman sallah, yuriduna salata, suna son su tafi yin sallah, fataghshahum ghamamatu, sai wani girgije ya lulluɓe su, fa idza Isa ibn Maryam qad nazala, sai ga Annabi Isa dan Maryam ya sauka. Maganan wa kenan? Maganan Malik rahimahullahu ta'ala. Qala Muhammad ibn Rushdi: قد أعلم الله عز وجل في كتابه الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه أن عيسى بن مريم ما قتل. Cewa lalle Allah mai girma da buwaya ya faɗi a cikin littafinsa da lalataccen abubuwa bai zuwa wajensa a bayansa da gabansa, mana shekarunsa na baya da shekarun da zai zo nan gaba, cewa lalle Annabi Isa ba a kashe shi ba, wala suli ba, kuma ba a yi mai shi ba a mai cross ba, ma'ana ba a gice shi ba. Wa anna Allah azza wa jalla rafa'ahu ilayhi, cewa lalle Allah ya ɗauka shi zuwa gare shi. Wa akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam ikhbaran waqa'a al-ilm bihi, sannan kuma manzon ya ba da wani labari, labarin da ilimi auku da shi, ma'ana mutawatiri kenan, annahu yanzilu fi akhir zaman, cewa Annabi Isa zai sauka a ƙarshen zamani, hakaman adalan, fa yaksiru salibi wa yaqtulu al-khinziri wa yafidu al-ma'a hatta la yaqbaluhu ahadun. Mun ji shi a cikin hadisi yanzu, ba ya mai tashi ba, sai dai banda magana na ƙarshe.
Wa fi ba'd al-athari fa yuhliku Allahu fi ayyamihi al-milalu kullaha, cewa a cikin wani wasu hadisan cewa lalle Allah zai halakar da wasu addinai dukkan su bayan sauka da Isa, fala yabqa illa al-islam, ba abin da saura sai musulunci. Wa taqa'u al-amanatu, amana ta wanzu a doron ƙasa, fil ardi, a doron ƙasa, hatta tarfa'u al-asadu ma'al ibli. Can ƙarshen hadisin da nan fara karanta, da na kai ƙarshen shi za ku ji wannan magana cewa za a sami amana ta dogi a doron ƙasa, kuma na manta da shi ne da na karanto shi din, amma dai ga Ibn Rushd yana hakaito mana cewa za a sami amana a doron ƙasa hatta tarfa'ul asadu ma'al ibil, tarta'u kai tarta'ul asadu ma'al ibil, zaka sami zaki yana kiwo tare da raƙumi, wa numur ma'al baqari, kuma damisoshi za su yi kiwo da shanu, wa ziyabu ma'al ghanam, zaka kuma kirkeci tare da mai tare da awaki da tumaki, wal gilmanu ma'al alhayatu, kuma zaka ƴan ƙananan yara suna rayuwa da macijai, kaga maciji gashi na cikin yara baya mashi komai, fala yadurru ba'duhum ba'dha, ɓangaren su ba cutar ɓangare. Wannan da hadisin ya zo, hadisin ta ya zo da shi cewa har yaro zai ɗauki ba hannunsa ya sa a bakin macijiya ya haka, maciji ba zai mai komai ba, saboda adalci. Zalunci nake sa wannan abun sa cutar da mu ba, zaluncin al'umma kuma ba wai zalunci wani ba ne na al'umma. Yasa an ga bala'i ya saurka a doron kasa, to mutane suka haifar da shi. Kuma duk waɗannan hadisan ne ga mutane ba su san da shi ba, ko kuma mutane sun san da shi amma sun danne, sai a ce maka shugabanni ne suka haifar da matsala. Wallahi zaluncin mutane da zaluncin shugabannin gaba ɗaya suke haifarwa. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine abin da muka ji ya faɗi ko magana Imam Malik da sharhi na Ibn Rushdi akan matsala. Ko ba haka ba? Mun ji Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ai ba su kasa Annabi Isa ba, ba su gice shi ba, kawai an kamanta musu da wani halittan ne sai suka ga kaman shi suka kashe. Alhali ba shi ba ne. Mun fahimta? Na'am. To wuri uku ne nan ma ya kamata in karanta shi, amma tunda hadisin Abu Hurairah ne ya kaito akan matsalan duka mun ji hadisi akai ko bar mu ji maganan da suke ɗauka suke kore cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Shine nan wannan na ƙarshe. Magana na ƙarshe. Kai ka ce wahayin Allah ne aka faɗi. A cikin sharhi ne abin a cikin sharhin Utubiyyan ne Kitabul Jami' shafi na 517 ya ce fi sunni Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam, zai magana kan shekarun Annabi Isa dan Maryam tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Qala Maliku, ya ce Imam Malik ya ce kana Isa ibn Maryam yaqulu, Isa dan Maryam ya kasance yana cewa ya ibn salatina madat salatuna fama tantabi. Annabi Isa yana ce makansa ya kai dan shekara 30, shekara 30 sun wuce, me kake jira? Qala wa mata ibn 33 sana, kuma ya rasu yana ɗan shekara 30 da nawa da uku. To wannan shine matsala. Mun fahimta? Tunda wai Imam Malik ya ce ya rasu yana ɗan shekara 33. Wai Qur'ani ne aka karanta koko magana Imam Malik? Ko hadisi ne muka karanta yanzu? Ba hadisi ba ne. Mun ji hadisi a baya ko? Sun tabbatar da zuwansa. Qur'ani ma tabbatar da ba kashe shi ba. Kuma hadisi ya tabbatar zai dawo. Mun fahimta? To sai Imam Malik ya faɗi wannan magana a cikin wannan. To ita ce magana, kaga can ga magana muhkama can baya ko ya ce zai dawo. To sai ga magana mutashabiha. Mun fahimci wannan? Magana Imam Malik mutashabiha. Sai suka ajiye wancan muhkama din da ya ce zai dawo. Ban da mai muhkama din saboda mutum ya ƙara samun tintintini akan abin faɗi ko? Ya ce qala sami'u wa sami'tu malikan yadhkuru bainama an-nasu bi baladin إذ يسمعون الإقامة يريد الصلاة فتغشاهم غمامة فإذا عيسى بن مريم قد نزل. Kun ji wannan magana ko muhkama lafiya lo ba ta matsalan komai. Sai wannan da ya magana akan shekarunsa sai ya haifar da matsala. Shi yasa ƴan malikiya suka ɗauki wannan maganan kwara ɗaya gata ta Imam Malik, suka ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda son zuciya. Qala Muhammad bin Rushdi qawluhu wa mata ibn 30 ibn 33 sana, ma'ana zai mana sharhi akan maganan Imam Malik, imami zai magana akan maganan imami. Mun fahimta, ya ce ma'anahu kharaja min ad-dunya wa rufi'a ila Allah azza wa jalla, ma'anarsa an rasa shi, rashin da aka ce wa tuwfiya, domin wani lokaci alwafatu yana zuwa da ma'ana me? Yana zuwa da ma'ana shine bacci.
To ma mautu ma shi ma bar ma'anan bacci wani lokaci ko wallati lam tamut fi manamiha, Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Me yake nufi a nan? Maganan bacci ake yi. Wallati lam tamut fi manamiha, ma'ana mutuwa waccan kai, na farko mutuwa gaba ɗaya, wannan kuma ta biyu shine bacci. To kamar yadda Allah yake cewa me barrafa'ahu Allahu ilayhi, a'a ba su kashe shi ba, Allah ya ɗauka shi zuwa sama. To sai na aka yi magana kenan nan mautin da yake magana shine baccin da aka sa shi yayi lokacin da za a ɗauka shi. Wa huwa fi hadha sin, lokacin da ɗauka shi yana cikin wannan shekarun. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azim wa qawlihim inna qatalna al-masiha ibn Maryama Isa ibn Maryama rasulullahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ila qawlihi wa ma qataluhu yaqina. Allah ce Ibn Rushd yake cewa har zuwa faɗin da Allah yake cewa ba su kashe shi ba da yaqini, ba su kashe shi da yaqini ba, ai ma qataluhu al-ilma bidhalika yaqiniyan, ba su da wani ilimi ne yaqinin cewa sun kashe Annabi Isa. Bar rafa'ahu Allah ilayhi, a'a Allah ya ɗauka shi zuwa gare shi, ma'anahu hayyan ala ma qalahu al-jama'atu min ahli at-tafsir, ma'ana Allah ya ɗauka shi zuwa sama yana da ransa ne, ba wai sun ya mutu ba, kamar yadda jama'a malaman tafsir suka bari. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi kuma mai hikima. Wasa yanzilu, sai Ibn Rushd yake cewa da sanin zai sauka fi akhir zaman, a ƙarshen zamani, alamata watarat bihi al-athar, kamar yadda hadisai mutawatirai suka zo min zalika akan wannan, ma rawahu an marwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-anbiya'u ikhwanu ikhwa li'alatin wa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahidun wa ana awwalun nasi bi Isa, Isa ibn Maryam, laysa bayni wa bainahu nabiyyun wa innahu nazilun la mahalata fa idha ra'aytumuhu fa'rifu fa innahu rajulun marbu'ul khalqi baina mumasratayn ila al-khumrati wal bayda'i saqatu ar-ra'si wa ka'anna ra'suhu yaqturu ma'un, har zuwa ƙarshe. Saboda haka kun ji abin da ya faɗi kenan. Wannan ma wani hadisi ma ya kawo mana ko wanda ina son wancan ayan da muka da malam ya karanto, bar ku ji abin da Ajurri zai faɗi akan wancan aya, ko mu ce ayan da take a makotaka da su. Imam al-Ajurri yake cewa an Abi Malik fi qawlihi ta'ala wa inna min ahli al-kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, cewa lalle daga cikin ahlul kitab Kiristoci akwai wanda tabbas za su imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Bari mu ji abin da ya fasara kafin mutuwarsa din. Yace qala zalika inda nuzuli Isa ibn Maryam, wannan kuma zai faru ne a lokacin saukar Annabi Isa dan Maryam. Kenan Qur'ani ya tabbatar da Annabi Isa zai sauko kenan ba. Mun fahimta? La yabqa ahadun min ahli alkitab illa amana bihi, babu wanda zai saura daga cikin mutanen ahli kitab wanda bai bi dujal ba kenan, face sai ya imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun fahimta? Sannan kuma nan yake cewa an Ibn Abbas, na cira isnadin, fi qaulihi ta'ala, fi qaulillahi azza wa jalla, cikin fadan Allah madaukakin sarki, wa inna min ahli kitabi wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Qala ya'ni annahu sayudriku unasun min ahli kitab, cewa Annabi Isa zai riske wasu mutane daga cikin ma'abuta littafi hina yub'athu Isa ibn Maryam, lokacin za a aika Annabi Isa dan Maryam, fa yu'min bihi, sai a cikin imani shi yawmal qiyamati, ran tashar qiyama, fa yakunu alaihim shahidan, sai kasance mai masa shaida ran tashar qiyama. Wannan ko da ke wannan na ƙarshen da'if, ban lura ba, wannan na ƙarshen da'ifi ne, amma na biyu sahih. Aka ce akhrajahu Ibn Abi Hatim fi tafsiri min tariqi Husaini an Abi Malik min qawlihi. Mun fahimci wannan? Saboda haka wancan, kaga wancan asarin, ko mu ce wancan fasaran da malamai suka yi akan wannan matsala din, kaga ya tabbatar mana cewa lalle Annabi Isa zai dawo ma da nassin Alqur'ani. Yasa bainana wa bainahum kutubus salaf, tsakanin mu da su ƴaƴan dan gumi da sau ire-iren su cikin Mu'tazilawa, abin da ke tsakanin mu da su littafan magabata shine zai fasara mana abin nan. Kaga wannan Ibn Imam Ajurri rasuwansa kawai yanzu Shekara 1100 ma, shekara 1100 har da ma ƴan mutsa mutsai. Kaga ba nan kusa kusa ba ko suna jin kanshi kanshi su Imam Malik din can sama, ba irin wanda zaka ce ai suna abin nan ba ne nesa nesa ko. Sannan kuma nasoshin da muka ji na hadisai sun isa, to amma fassarar su din saboda suna tawili yasa gumma ai fassara da fassarar magabata, ka gane bambanci tsakanin salafi da wanda ke son zuciya. Allah ya kiyaye. To wannan shine aqida na magabata yan uwa, cewa cikin usulul ahli sunna wal jamaa shine imani da saukan dujal da zuwan dujal da kuma saukan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ka dai ga Imam Ahmad bin Hanbal shi haka ito wannan magana, muka karanto kuma dalilai akai ko da sauransu. Allah ya samu dace. Ina ga sai mu takaito a nan insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.